A daren Asabar da ta gabata zuwa wayewar garin Lahadi, shafukan sada zumunta suka cika da wasu faifayen bidiyo, wanda a faifayen bidiyon aka ga shugaban majalisar hafizan Alkur'ani na Najeriya gaba ɗaya da wasu 'yan muƙarrabai waɗanda suke makusanta ne ga Hajiya Naja'atu Muhammad, inda suka yi tattaki zuwa wajen wakilan Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Suka jaddada cewa Hajiya Naja'atu Muhammad tana mai bawa Farfesa Isa Ali Ibrahim haƙuri bisa kalaman da ta yi amfani da shi a wasu makonni da suka gabata, inda ta caccake shi, ta bayyana shi a matsayin maƙaryaci, har take cewa Pantami yana fantama ƙarya.
Alheransa sun fi sharrinsa yawa, amma ba muna tsarkake shi a wurin Allah ba. Saboda haka muna fata ku da kuka yi wannan yunƙuri, Allah ya saka muku da alheri. Ita ma kuma Hajiya Naja'atu da ta zo ta yi tunani, ko kuka ba ta shawara, ko mutane suka ba ta shawara, ta nemi gyara wannan al'amari, Allah ya saka mata da alheri. Allah ya yafe mana gaba ɗaya, dukanmu masu kuskure ne. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin.
To a yanzu dai baya ta haihu, domin kuwa Hajiya Naja'atu Muhammad ta fito ta ce waɗannan mutane da suka ce sun wakilce ta sun bai wa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami haƙuri. Ta ce bata san su ba, bata kuma san daga inda suka fito, kuma ba da umarninta suka je suka yi abin da suka yi ba. Hasali ma ta ce tana kan bakanta na cewa lallai Farfesa Pantami yana fantama ƙarya. Ta jaddada cewa ai wannan ya ƙara tabbatar da cewa ba Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba zai iya yi ba tare da ya yi ƙarya ba. Kai har na wannan karan kan ma Hajiya Naja'atun ta ma ƙara wata kalma da ya fi na waɗannan mamuni, inda ta ce duk wasu alamomin munafiki sun bayyana ga Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami.
Lokacin namu, Lokacin namu.
Gane iya.
Mun ga bayan zuwanki nan jihar Gombe, mun ga wasu abubuwa suna ta yawo a social media wanda ake ta cewa saɓanin kalaman da aka ji a baya a wata kafa yaɗa labarai kin yi, inda kika yi maganganu akan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, wato shi Professor Isa Ali Pantami. To bayan kin zo kuma sai muka ga wani abu yana ta an wayi gari da shi a kafafen sada zumunta, ana cewa wai Hajiya Naja'atu ta tura wakilci ga tawagar shi Professor Isa Ali Pantami akan cewa wai kina ba da haƙuri akan wancan kalaman. Shin tun ga ki me gaske wannan abu?
Gaskiyarta shine Pantami ya daɗa fantama ƙarya. Maƙaryaci ne, mutanensa maƙaryata ne. Ban yi wannan ba, ban zauna da kowa akan maganar Pantami ba, ban san ma cewar Pantami ko wasu mutanensa, ban san su ba, ban taɓa jin labarinsu ba, kuma wanda ya taɓa yi min magana akan cewar wai za a je a yi magana da mutanen Pantami, ni ban san zancen ba. Ni a'a, tsaya. To sun aya mutane, kowa yana iya fantama ƙaryarsa. Idan mutum maƙaryaci ne, idan Bature ya ce, "Show me your friends, I'll tell you who you are."
Ka nuna min abokin ka
In ka nuna min abokinka, to zan faɗa maka ko kai wane ne.
sai
Saboda haka waɗannan su ma masu fantamawan ne kamar yadda shi ma yake fantamawa. Don wannan magana ma ta daɗa tabbatar da Pantami da mutanensa suna fantama ƙarya, maƙaryata ne. Kuma ƙaryar ta zame musu ciwo, yadda ba za su yi rayuwa ba, ba su yi imani da gaskiya ba, ba su yi imani da Allah ba. Abin da suka, look, tsaya in faɗa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kana gane munafikin mutum da abu uku. Ya ce in yi magana zai ƙarya, in yi alkawari ba zai cika ba, in ka bashi amana zai ci. To waɗannan ukun gabaki ɗaya Annabi ya ce kar ku kira shi musulmi ko yana sallah, yana azumi, yana fidda zakka. Wannan ita ce siffan munafiki. To wanne ne daga cikin waɗannan siffofin yanzu da ba a nuna ba? Misali, ni ban taɓa jin labarin ma wani mutumin Pantami, ban san shi ba. Ban san waye aka ce wai ni, well, duk da dai ban karanta ba, amma na so in ji something like that.
A cikin ba waɗanda aka ce sun ji da yawunki, akwai coordinator ita wannan tafiyar taki ta Naja'atu Mafitan Arewa Sawaba, da kuma wani da aka ce shine sarkin ko malamai ko wane makamanta haka, wanda ake alakanta suke cewa su ne wakilanki wanda suka zauna tare da su wakilan Pantami.
To ni In ma sun je sun zauna da su, ni ba su faɗa min ba, ban san za su je ba. In kuma sun yi haka, to su ma sun fantama ƙarya. In tabbas su suka je suka samu mutanen Pantami, to su ma sun fantama ƙarya. Don ni ban san za su je ba, ban san an yi haka ba, ba a yi haka da ni ba. A social media na gani, kamar yadda kuma yanzu kuka gani. Yanzu ne ma kai kake faɗa min ga waɗanda suka je. To ni ban san maganar ba. In sun je, ƙila sun je akan gaban kansu ba, amma ba tare da ma ba su ma gaya min ba.
Ma'ana dai Hajiya tana kan Tana kan bakantan da waccan magana ta
Ina nan, Fantamin maƙaryaci ne, yana fanta maƙarya. Sai dai duk mai son Pantami ya yi masa addu'a, don in ba haka ba siffan munafiki cap ta tashi akan Pantami.
Bai hada ai ba ne.
Wai hoto kullum sai mu ga nama kawai.
Daga ganin sa ka san ai ba kiwon masara ba ne.
Gaskiya ne.
Kiwon kaza ne.
Kin ga yanzu mu da ba ma Hausar ma yanzu mun zama yaran sa. Sarki, sai ka bugo min.
Waɗannan al'umman da kuke gani mutanen Naja'atu ne, wanda su suka ɗauki kafa suka tafi suka nemi wakilan malam, suka nemi a zauna da su. Tare suke yawo da Naja'atu tunda ta zo Gombe, motar su ɗaya da wannan mai rawanin, komai tare suke yi. Haka ta fabricating abun da ta fabricating, aka je aka yi zama saboda ta samu daman da za su sake cin mutuncin malam. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Malam bai zo ya ce kin ba shi haƙuri ba, saboda malam baya magari. Bare a ce an zauna da malam, malam ya zo ya ce Naja'atu ta bada haƙuri. Amma duk da haka kika iya cewa malam maƙaryaci ne, ba laifi ba ne, saboda kakanninki na baya ma sun faɗa wa annabawa. Ba matsala ba ne wannan kan, karki damu. Mu yaran malamai ne, sannan jagoranmu a siyasa malami ne. Idan da musulunci ya riga da ya bamu dama, za ka iya mai da martani gwargwadon iya rashin mutuncin da aka maka. Amma Allah ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan da za ku yi haƙuri, to yafi alkhairi yin haƙurin. Mu mun yi haƙuri, ba za mu yi miki da wannan ba, saboda uwar wani ce ke, iyar wani ce ke, sirkar wani ce ke. Wallahi ba za mu ci mutuncin ki ba. Amma dai muna baki shawara ki sani, idan dai wannan ne ɗabi'ar ki, wallahi azimu zaki mummunan ƙarshe. Siyasar ba za ki gama da ita lafiya ba. Abin da muke so ku fahimta, idan da malam yana da wani laifin da ya muku a siyasance ko kuma amanonin da aka bashi, ku kawo mana mana ku nuna mana. Me yasa sai dai ku lankaya masa wani sharrin da ku kun san ku ne iyayen ƙarya? Yanzu ɗan siyasar Najeriya ne zai kalli idon ka ya ce ma kai maƙaryaci ne. La ilaha illallah. Ɗan siyasa zai kalle mu ya ce wa wani maƙaryaci, wanda ita ce abincinsu, ita ce rigarsu, ita ce hularsu, ita ce shan ruwansu. Duk abu da ɗan siyasa ya maka da ƙarya yake ci, da ita yake sha. Amma yau sun ga wani speshi wanda baya cikinsu ya taso zai karya wannan lissafin nasu, hankalinsu ya gama tashi, hankali ya tashi. Kuma muna tabbatar muku, wallahi sai mun muku ritaya. Ai talaka ne yake zaɓe ko? Wallahi azimu sai mun muku ritaya. Za mu ba da lokacinmu, za mu ba da jininmu, za mu ba da abun da duk muke da shi, sai mun kada ku da izinin Rabbul Izzati. Allah ne ce ina shi yake ba da mulki, to wallahi sai mun muku ritaya da izinin Allah, saboda muna da rekod ɗinku na rashin amana da kuka yi, akwai rekod ɗin 'yan takararku na rashin kirki da suka yi, duk suna nan fa, wanda jira muke ya kamfen ya zo, ku zo ku defending kanku, za ku sha mamaki. Ba za mu ci mutuncin ku ba, za mu ci amanar ku ba. Amma dai ku sani, malam magajin annabi ne. Abun da aka yi wa annabi kuma za a iya yi wa malami. Wannan ba laifi ba ne, ba komai ba ne. Waɗannan mutanen naki da kika yawo da mota da komai da su, kuka fabricating abin kuka zo ka yi, kuka fito kuma kuka ce mun muku ƙarya, wanda malam ma kuka ce masa maƙaryaci, tunda shi ya fito ya ce muku kun zo kun bashi haƙuri. Wannan zai tabbatar da cewa kun yi shirya ne saboda ku ci mutuncin malam, kuma mutuncin malam ba ku da bakin da za ku iya cin shi. Mai mutunci shi yake iya cin mutuncin mai mutunci, mutuncin shi ya zuba. Mara mutunci in ya ci mutuncin mai mutunci, mai abun damuwa? Ka tanka masa, malam ya tanka muku, shine zubewar mutuncin malam. Babu ranar da zai tanka muku, wallahi babu wannan ranar. Ku ci gaba, in dai wannan ne abun da za ku iya tallata kanku da shi kawai, ku ci gaba. Ba za ku iya ɗauko abun da ku yi al'umma ku nuna musu ba, ba za ku iya depending kanku akan amanoni da aka baku ba. Dole ku nemo hanyar da iya ita za ku iya yin talla kenan. Al'umma ta waye, al'umma ba dabbobi ba ne, mutane suna da hankali, musamman al'ummar Gombe sun riga da sun san ku, sun san halayenku, kuma in Allah da wannan abun naku ya ƙare, ya ƙare da izinin Ubangiji. Mu je zuwa.